Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi ne yake ta neman sirri na mallakar budurwa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana ta so ya samu sirrin da zai mallake bazawararsa. To albishirinka, ga sirrin mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗaga wayar, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa, shi kuma ya rasa yadda zai yi. Yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana son ta amma tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba. Da zai kira ta a waya ma ba za ta ɗauka ba, ko in ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi ta rabu da shi. Shi kuma yana ta so ya samu sirrin da zai amfani da shi domin ya ga ya mallake ta saboda ta so shi. To insha Allah ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake budurwarka. Idan ma bazawararka ne za ka mallake ta insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar nan ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirrin mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma duk namiji ne, in akwai namiji da yake neman, yana da wata bazawara da yake so, shi ma yana so zai mallake bazawararsa saboda ta so shi, to albishirinka, ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar, aurenta zai yi. To amma budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja mar aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai tana ƙin ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta share shi ta ƙi kula shi. Ko kuma idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ya rasa yadda zai yi. Shi kuma yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji da yake da wata bazawara da yake so, shi ma yana son ta amma bazawarar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba, tana jajja mar aji, tana jujjuya mar baya. Ko idan ya kira ta a waya sai tana ƙin ɗauka, idan ya je ƙofar gidansu ma ta ƙi fitowa, ya rasa yadda zai yi. To ka yi amfani da wannan sirri za ka mallake bazawararka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske.
Kuma sirri ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi shi akan budurwarsa, ko kuma idan namiji yana so zai yi shi akan bazawararsa. To da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi ya yi alwala. Bayan ya yi alwalan nan, to sai mutum ya tashi sai ya yi sallah zai yi. Bayan ya yi alwala sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yusuf gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yusuf gaba ɗayanta. To sai mutum bayan ya yi sallama, mutum zai istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah, zan karanta Suratu Yusuf da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. In ma bazawararka ne sai ka ce da niyyar Allah ka mallaka mun bazawarata wance. Allah ka sa ta so ni, Allah ka sa ta ƙaunace ni, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To mutum zai karanta Suratu Yusuf ɗin ne kullum ƙafa 9 tsawon kwana 10 daidai. A rana ta 11 za a samo kaji manya guda uku sai a yanka, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi duk wanda yayi wannan sirri za ka mallaki budurwarka.